Shin ta yaya ya kamata a ilmantar da yara ta yadda za su zama masu fasaha idan sun girma? Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha Mai Kano. Ku zo mu je ku gani. Kamar dai yadda za ku gani, ga shi nan iyaye da yawa sun kawo yaransu wannan wajen. Wannan dai kumbo ne, irin shi ne wanda ƙasar China ta yi amfani da shi wurin aika mutane sararin subhana. Nan ne iyaye suke kawo yaransu domin nuna musu ilimin kimiyya da fasaha na sararin subhana. Zo mu je mu ga me suke gani. Gashi nan yara suna ganin yadda kumbo yake tashi. Za ku ga ga wasu nan ma aje musu wanda za su ɗan iya harhaɗawa su kwatanta irin yadda ake saita shi. Wannan kuma samfarin injin kumbo ne, gashi nan a buɗe suna ganin komai na ciki. Ga kuma samfarin inda mutane suke zama a cikin kumbo ɗin, suna nunnuna wa yara, suna masu bayani ta yadda za su fahimta sosai. Idan aka buɗe ma yaro ƙwaƙwalwa da irin waɗannan abubuwan tun yana ƙarami, hakan zai sa idan ya girma shi ma ya koyi abin da zai iya ƙirƙira. Ilimin yara shine ginshiƙin al'umma. Shi yasa wannan yake da kyau gwamnati ta mayar da hankali wajen kafa wuraren da yara za su zo su samu ilimin mai amfani wanda za su amfanar da al'umma su suma idan sun girma. Kuma wannan yana ƙara cire ma yara tsoron ƙirƙira da fasaha. Irin wannan ne ake turawa duniyar wata domin gwaje-gwaje. Ba wai su kalla kawai ba, a'a, su ma su ji yadda ake ji. Shi yasa aka kawo na'urori irin waɗannan da za a iya saka su ciki, su ma su ji irin yadda mutum yake ji idan ya je duniyar wata. Kai kai kai. Anya wannan wuje-wujen ba zai saka mutum jin jiri ba? Ko ba komai dai an cire masa tsoro. An kuma kawo samfuran injina masu kama da na gaske wanda za su shiga su ga wanda ake ganin duniyar wata a ciki. Wanda yaro zai iya shiga ya ji kamar ya shiga na gaske. Me kuke ganin ya kamata a yi domin farfaɗo da ilimin kimiyya da fasaha a ƙasa ta Najeriya? Ku rubuta mun a comment.